To malami kamar Dr. Jalo ya fara da'awa ba a haife mu ba, ba ma neman karatu ba, da'awar kawai. Da yawan mu a sallama ya yi kuskure, a ce ma bida'a ya zo da ita, ta fitar da shi daga sunna, ta halasta ire-ire na da ƙasa da ni ko sama da ni su haska shi suna ce za su ci mutuncin shi, ba ta kai ba.
Tabbas wannan matashin malami da ake kira da Sheikh Safiyanu Zuhudi ya yi magana mai matuƙar mahimmanci da kuma kama hankali, musamman a tafiyar Ahlus Sunna. Musamman game da matsalar da ake fama da ita ta rashin ladabi da girmama na gaba, ta yadda za ku ga mafi akasarin matasan malaman Ahlus Sunna sam babu kunya ko tsoron Allah a tattare da su. Kamar ma jira suke wani malami na gaba da su ya kuskure su fito suna masa tsageranci da rashin kunya da sunan raddi. A wannan abu yana matuƙar kawo matafiyar Ahlus Sunna koma baya. Wata matsalar ma za ka ga saɓani ne na rashin fahimta, amma za ku ga ɗan ƙaramin yaro ko kuma ɗan ƙaramin matashin malami da bai taka kara ya karya ba ya fito yana tsagalgalewa tare da kausasa harshe ga malamin da ya ma haife shi ko ma ya yi jika da shi da sunan yana yi masa raddi. A wannan babban matsala ce da take ta damun al'umma. Ku saurari wannan takaitacciyar nasiha daga bakin wannan matashin malami da ake kira da Sheikh Safiyani Az-Zuhudi.
Yana da kyau mu zamanto cewa a wannan tafiya da muke na sunna muna da tarbiyya. Me tarbiyya? Shine mu san irin maganganun da za mu ringa yi, ko da da wanda ba Ahlus sunna ba ne, in ya fada cikin wani abin da muke ga yana kawo ma sunnar cikas, zai mai da sunnar baya. Mu yi magana akan laifin, yanda za a magance laifin. Kada mu damu da mai yin laifin, saboda kai damuwarka alhadaful maqsud shine a gano abin da yake laifi ne a bar shi, a ɗaunaka da ka zo da shi. Yana da kyau kuma mu san matsayinmu a babi na ilimi. Tabbas ba ɗaya muke ba, mustawan ta bambanta a ilimance, haka nan a shekaru, kuma kowanne yana da falala. Ilimi falala ne, in Allah ya baka ilimi, faman akhazahu akhadha bi hazzin wafirin, kamar yadda zo cikin hadisin al ulama warasatul anbiya. Duk wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi kaso mai gwabi mai yawa. Haka shekaru shi ma manƙaba ce. Shekaru ɗin nan ba abin banza ba ne. Khairukum man qala umruhu hasuna amaluhu. Akwai alkhairiyya a cikin tarin shekaru wanda aka bi shekarun da aiki. Yau idan a matsayinka na mai da'awa ya zamanto cewa ka san cewa kai a karan kanka za ka iya yin kuskure ko kuma kana kuskure, na san zai fi sauƙi ga in wani ɗan uwanka ya kuskure ka bashi uzuri. Rashin ba mutane uzuri a cikin kuskurensu yana nuna cewa kai kanka kakan manta da kana da kuskure ne. Lisanuka la tazkur bihi aurata mri'in fa kulluka auratun walin nasi alsunu. Imamu Shafi'i kenan, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Shafi'i, ya ce alhalshenka kada ka ambaci al'auran wani da halshenka. Yace fa kulluka auratun, kai kanka duka a buɗe kake, al'aura ne kai, laifuffukan ka ga sunan ko ina, kuma mutane suna da alshen ambatan naka. Wannan sako ina yi ne ga ƴan uwana ɗalibai masu hamasa. Allah ya ƙara masu hamasa, ya ƙara mana son sunna. Amma mu shiga taitayin mu, mu ringa bin abu a hankali. Akwai hanyar da ake bi na gyara. Kai a matsayinka akwai maganar da koda kana da gyara, kana da kishin kai gyaran maganarka, akwai inda in ka yi ta za ta fi zamowa ɓarnan, sai ta fi ɓarnan zamowa ɓarna. Saboda gaskiya akwai wanda in zai iya faɗan gaskiya ta isa, kai ba buƙatar sai ka faɗi wannan gaskiya, saboda dama kai buƙatan ka shine a gyara, a fahimci gaskiya, a yi aiki da ita. Wannan littafi na Bakar, At-Ta'alum wa Atharuhu ala al-Fikri wal Kitab, littafi ne wanda in ɗalibi yana mu'amalantar littafin nan zai ringa raina kanshi a babi na ilimi, zai gano hatta al'an akwai aiki a gaban shi, akwai aiki. Sannan kuma zai samu wa'ayu, wayewa wajen da'awarsa da mu'amala da kurakuran al'umma. Akwai wani fasali da shi Bakar ya kawo a wannan littafin wanda bari in ɗan mana ishara da abu biyu zuwa uku. Yake cewa al-mabahathu thani fi anna al-alima la yutba'u fi bizallatihi wa la yu'khadhu bi hafawatihi. Malami idan ya samu zamiya ba a bin shi, Akan hanya yake sai ya zame. To a matsayinka na mabiyin shi, masoyin shi, ba za ka bi shi ba, kai ma ka zame. Wala yu'khazu bi hafawatihi, sannan kuskuren shi ba a aiki da shi. Za a zage shi ne? Cin mutuncin shi za a yi? Alal aqal ka kama bakinka in ba za ka faɗi alkhairi. Musamman malamin da rayuwan shi ya ƙarar da ita ne kusan tun tasowar, yana zamanul fituwa, yana saurayi, gwagwarmaya yake wajen koyan sunnar, ya koya yake ta bata kariya kitabatan, mushafahatan, baki da baki, yana karatu, yana rubutu. Kaga wannan ko a lahira Allah madaukin sarki auna masa aiki zai yi. Kai kanka ya kamata ka auna masa hasanat ɗinsa wa sayyi'at ɗinsa kafin kai masa hukunci. To malami kaman Dr. Jalo, ana maganar a ilimanci a wannan ƙasar, a nauyin shi na ilimi, Dr. Jalo nau'in shi na ilimi ba a maganan da'i ne ko malami ne na Najeriya ne kaɗai. Malami ne alamiya, malamin duniya ne. Littattafan shi da rubuce-rubucen shi sun kai irin yadda muke jin malamai suna rubutu, muna karanta littattafansu na ƙasashen waje, na ƙasashe daban-daban. To ya kai wannan matakin. Ya fara da'awa ba a haife mu ba, ba ma neman karatu ba, da'awar kawai. Da yawan mu a sallama ya yi kuskure, a ce ma bida'a ya zo da ita, ta fitar da shi daga sunna? Ta halasta ire-ire na da ƙasa da ni ko sama da ni su haska shi suna ce za su ci mutuncin shi? Ba ta kai ba. A duba a ga kuskuren ne, eh kuskuren ne, to baya da sa'o'i ne? Yana da sa'o'i. Yanzu ga sa'o'in shi nan a babi na karatu, su Prof Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Sheikhul Islam, hafizahullah, ga irin su Dr. Bashir namu, ga irin su Dr. Birnin Kudu. Malamai ne wa'inda aqran sa'o'in shi ne. Na rantsi da Allah, duka maluman nan hadafinsu shine damuwansu akan sunna yafi yanda suka damu da rayuwansu ko na iyalansu. Ashahid ya baro yamini, yau da gobe abin da ke faruwa zai bayyana, zai barrantar da rantsuwa na amma na yi. Malami ne zaka ga a sati bai ware rana ɗaya da zai zauna da matan shi da 'ya'yan shi ya fira ba. Duka ranakun karantarwa yake, kuma sunnan yake karantarwa. Wannan yana nuna maka cewa sunnar nan ya fifita ta kusan abubuwa da dama na rayuwarsa. Ba biyan shi ake ba. To in ya samu kuskure, ƴan uwa, a bar malamai irin shi, kada mu gaggawa. Ana mana kallon ba mu da tarbiyya, kuma babu wanda ya kamata ya sufantu da tarbiyya kamar ɗan Ahlus sunna, saboda mu ne muke karanta masdarin da ake ciro tarbiyya, Alqur'anu wa sunna wa ala fahmi salafus salih. Mu duba irin su Abdullahi dan Umar, yanda suka yi mu'amala da iyayensu, su Umar dan Khattab, su Abubakar, yanda suke girmama su. Abdullahi dan Abbas, irin yanda yayi mu'amala da sahabbai waɗanda suke manya a gare shi a shekaru. Ku duba yanda ko da tambihi za su yi ko gyaran za su yi, yanda za su yi da mutuntawa. Amma yanzu ba mu da wannan, ba mu da wannan. Kawai jira muke mu ga malami ya kuskure sai mu taso. Ba mu ma gama fahimtar sunnar ba. Man ta'ajjala fi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Shi yasa yanzu matsala ɗaya za a kawo mana mi ta bankaura, saboda ba mu koyi karatun ba, amma mun kosa mu fara ganin kurakurai da laifukan ba ma na 'yan bid'an ba, na maluman mu. Taslimul jadal, a ce dakta yayi kuskure, yayi bid'a, ba shikenan ƙarshen shi ba ka ce yayi bid'a, to aji yayi bid'a, shikenan duk wa'incan hasanat ɗin shi na shekara 30 40 sun tabo a banza. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Wallahi akwai maganganu da yawa a nan, amma insha Allah za mu haɗu a wata gaba, za mu haɗu a wata gaba. Bakar Ibnu Abi Zaid ya yi maganganun da irin mu ɗalibai in muna karantawa za mu san matsayinmu, za mu ringa mutunta maluman nan namu. Ba mu da tsari, ba mu da tsari. Yanzu duk wa'innan abubuwan da 'yan bid'an ke faɗa na kafirci, suke faɗa na kafirci, kuma ga saɓani a tsakaninsu, wasu suna ganin cewa aƙidar ne amma ba za a iya bayyana ta ba saboda yanayi na diflomasiya, wasu suna ga a'a za a iya bayyana ta. Suna da irin wa'innan saɓanin a tsakaninsu. Mutum zai zo yayi wata magana ta bankaura wacce za ta zubar da mutuncin malumansu a ɗariƙan ko a aƙidar ma gaba ɗayanta, amma ba za ka ji sun mai hujumi ba. La'alla ta ƙasa ake za a iya giran shi a gyara masa, ko a yi masa wani abin da za a iya cewa ya ɗallafa. Amma akwai ɗalibai ire-ire na wanda yanzu In ka ce babu malamin da zai iya faɗa masu su ji, ba kai ƙarya ba. To fi sabilillahi, ta yaya za a fahimce ka a babi na da'awa? Yana daga cikin alaman mutumin kirki fa, in yayi rantsuwa zai yi abu, sai aka samu wani dattijo ya ce kar ka yi, ya fasa, alama ne na cewa wannan mutumin kirkin ne. Gare kafara ta rantsuwan nan da yayi wancan abin, saboda an samu dattijo ya ce ka bari. Me muka sani? Ba mu san komai ba, mu ba malamai ba ne, mu ɗalibai ne. Ina faɗa ne su ji, ba raddi ba ne, su je su yi. Amma dai gaskiyan ita ce, maluma irin wannan in sun yi kuskure, ba ni da kai ba ne za mu yi masu raddi. Kuma wannan kalma da malam ya faɗa, gashi dai dakta ya faɗa, ga malam yanzu ya warware mana ita. A babi ne na ilimi, duk wani tunƙawanka da sunna a wannan zamanin, tun da Sheikhul Islam ya zo, Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyya al-Harrani, ya bar duniya hijira tana da shekara 728. Tun da ya bar duniya, duk wanda zai zo iyalun lilahu zai zo a bayan shi, so ɗalibi ne a makarantarsa, sai ya amfana da shi. Babu fannin da bai ma hidima ba a cikin addinin a musulunci gaba ɗaya. Yau in aka cira afar na Ibnu Taymiyya, ayyukan shi a musulunci, to za a samu babban gibi a musuluncin gaba ɗaya. Addini zai iya samun gibi, saboda duk wani hanya ta jihadi sai da yayi da takobi, yayi da hannunsa na rubutawa, yayi da bakinsa. To ku duba maganar shi da malam ya kawo. In zafin son sunna ne da hikiru da kake da shi akan dan bid'a, baka kai Ibnu Taymiyya ba. Ya mutu a qal'a, kurkuku a nan ya mutu. Makiya sun tasa shi gaba, aure wannan bai yi ba saboda gwagwarmaya da fitina da aka taso shi a gaba. Amma ku duba irin insafin da yake yi, cewa ita kalma ta as-sunna tana da ma'ana al'am, tana da ma'ana al-khas. To ina muke manta wannan? Iyakan abin da zaka iya cewa, kai, da ma Dr. Jalabi wannan magana ba irin wannan lokacin, saddan lizari'ati, shikenan. Yanzu don Allah in muka yi shiru mu ɗalibai yayi wannan maganan aka wuce, wace mana sunnar aka yi? Ya ci mutuncin mu ne? Ba wai mutuncin mu ya ci ba, wata abu ne wacce akwai ta ilimi. To mu duba irin su Ibnu Taymiyya, maganganun su suna yi tare da adalci. Dan bid'a ne zai mutu, Ibnu Taymiyya ya je gidan shi, ya ma iyalansa ta'aziyya, ya share masu hawa, ya ce in suna da buƙata su neme shi, shi ma mahaifinsu ne, zai taimake su. Bayan ya cutar da shi, ya cutar da da'awarsa, ya cutar da rayuwarsa. Kadin suna yin abin ne don Allah. A ƙarshe akwai magana ta Imamu Shafi'i akan ƴan ilmul kalami, wanda Imamu Shafi'i yake cewa uhukumi fi ahlil kalami ay yudrabu bil jariri wan ni'ali wa yutafu bihim fil ashairi wal qaba'il, fa yuqalu hadha jazaa'u man taraka kitaballahi wa akhadha bi ilmi al kalam. Imamu Shafi'i ya ce ni a gani na, hukunci na shine dan bid'a na ilmul kalami masu taqdimul aqli alal nassi ko alal naqal, suna gabatar da hankalinsu akan nassi. Abin da ya dace da hankalinsu na nassi sai su karɓa, in ya saba ma hankalinsu sai su bar nassin. To Imamu Shafi'i yake cewa ni ina ga abin da za a masu shine a samu ta bulala, ana dukan su, ana zagaya su gari gari ko anguwa anguwa da kasuwanni, ana hazzara mutane, ana ce musu wannan shine sakamakon wanda ya bar Alqur'ani ya ɗau ilmul kalami. Ibnu Taymiyya da ya zo zai yi ta'aliki a wannan maganar, wanda Malam Usaimin, Muhammad bin Salih al-Usaimin at-Tamimi, ya kawo ta a cikin Kitabul Ilm nashi, yake cewa to shi dan bid'a da ido biyu ake kallon shi, akwai ainul qadar, akwai ainul shar'i. Zaka kalle shi da ido na kaddara, an tu'mina bil qadari ko khairihi wa sharrihi. To Allah ya kaddara masa wannan abin ne, yana cikin alqada'ul kauni, yana cikin abin da Allah ya hukunta alkaun alawul mahfuz cewa wani sai yayi wannan bid'a. So zaka tausaya masa, kai kuma ka gode Allah da Allah bai jarabce ka da wannan mummunar bid'an ba. Wannan ita ce da ainul qadar, zaka tausaya masa. Amma a ainul shar, tunda shari'a ta ce a nisanci bid'a, manzon sallam ya hazzara mu game da bid'a, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, kullu bid'a, kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin, duka wa'annan nusus din suna hukunta cewa bid'a abin ki ne, abin kyama ne. To a ido na shari'a sai ka kishi, ka kyamace shi, kai masa raddi.
Da Allah, da yamman mu masu da'awa muna da irin wannan balansin abubuwan a wannan. Allah ya sa mu dace. Wata rana insha Allah za mu haska maganganun da Bakar ya kawo a cikin wannan littafi.